بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 23 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1445, wadda ta yi daidai da 9 ga watan 9 shekara ta 2023 ta miladiya. Yau za mu yi darasi na shida a cikin darussan tafsirin Alkur'ani da muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya kara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Muna cikin tafsirin Suratul Ra'ad. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 33 a cikin wannan sura. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya hasaka zukatanmu, ya ba mu fahimtar Alƙur'ani, ya ba mu ikon karanta shi yadda ya cancanta a karanta shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق.
Allah ta'ala ya ce afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. To wanda yake tsaye, wato makiyayi akan kowane rai da abin da ya aikata, zai zamanto kamar wanda yake ba daidai ba. Waja'alu lillahi shuraka, kuma sai suka sanya ma Allah wato ababen tarayya. Qul sammuhu, ce ne ku ambata mun su wane ne su, ku ambata mun sunayensu, wato yaya sunayensu da har suka zamanto wato abokan tarayya ga Allah. Am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ard, bar ku dai shin kuna ba ma Allah labarin abin da yake bai san shi ba ne a doron ƙasa? Am bi zahirin min alqawl, ko kuwa ku ne kawai kuke ambaton su da waɗannan sunaye, kuka laƙaba musu cewa su ababen tarayya ne, abokan tarayya ne ga Allah, da magana wadda take kawai ana faɗanta a zahiri ba ta da wani dalili ƙarƙashinta. Bal zuyyina lillazina kafaru makruhum, bari dai waɗanda suka kafurta an zayyana musu makircinsu, wato an ƙawata musu makircinsu da suke ma addinin musulunci ta hanyar yin shirka da Allah, wa suddu anis sabil, kuma aka ɗauke su ga barin tafarkin daidai, tafarkin shari'a. Wa man yudlilillahu fama lahu min had, wanda kwa duk Allah ya batar da shi babu wani mai shiryarwa a gare shi. Lahum azabun fil hayati dunya, azaba a rayuwar duniya ta tabbata a gare su. Wal azabul akhirati ashaq, kuma wallahi azabar lahira ta fi tsanani. Wa ma lahum min Allah min waq, ba su da wani mai hanawa, babu wani mai hanawa a gare su daga Allah, wanda zai tsare su daga Allah babu shi.
Wato wannan tafri'i ne akan cewa yayin da akan abin da ya gabata da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kadhalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umamun litatluwa alaihim alladhi awhayna ilayka wa hum yakfuruna birrahman. Wato kamar haka ne muka aiko da manzanni, muka aiko ka a cikin al'umma wanda al'ummomi sun gabata a gare su domin ka karanta musu abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ka, ga su kuma suna kafirta da Ar-Rahman. Wato wanda yake mai wannan jin kai, wanda jin kansa ya sa ya aiko da manzo yake wannan gogayya da su domin ya shiryar da su kamar yadda ya aiko da manzanni gabaninsa, amma suna kafirce masa. To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu qul huwa rabbi, shi shine ubangiji na. To bayan Allah ya sifanta shi da wannan sifa, ya sifanta kansa, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu Allah shine ubangijinsa wanda babu abokin bauta tare da shi, kuma shine saboda haka shi yake wato gare shi yake dogara shi shi kaɗai saboda kaɗaituwarsa, kuma gare shi yake komawa yake mayar da al'amarinsa saboda rahamarsa. To bayan wannan ya ƙunshi bayanin wane ne ubangijinsa sallallahu alaihi wasallam, wane ne shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga ubangijinsa ar-rahmanu da suke kafurta da shi. To wanda yake haka, to yanzu wanda yake shine kuma yake tsaye wajen kiyaye kowane rai da abin da ta aikata, da abin da take aikata, da abin da wato ta aikata, ko na alkhairi ko na sharri, zai zamanto kamar wanda yake ba haka yake ba. Wato su shuraka'u ba haka suke ba. Shi Allah daga cikin sifarsa, bayan abin da Allah ya ambata cewa shine makaɗaici kuma shine mai cikakkiyar rahama, to sannan kuma shine yake tsaye da kula da dukkan halitta, wanda sun san gumakansu ba su da wannan. Yaya Allah yake tsaye da dukkan halitta? Wajen shine ya halitta, shine yake jujjuya lamarin halitta, shine yake kawo ƙarshen su. Duk wani abu da halitta suke buƙata shine yake tsaye akan ba su shi. Ka duba ka ga yadda Allah ya tsara halittar mutum da halittar dukkan halittu da suke nan, da duk abin da mutum yake buƙata Allah ya tsara masa shi, tun daga iskar da yake shaƙa, da yadda zai shaƙi iska ya fitar da abin da in ya zauna a cikin jikinsa zai masa guba, kuma iskan nan da yake fitarwa ta zamanto ita ce ita ce abin da tsirrai kuma suke shaƙa su fitar masa da abincinsa, ba ta tafiya haka banza. Su kuma tsirran su fitar da iskar da idan ya shaƙe ta zai zamanto ita ce ginin jikinsa. Ka duba ka ga yanda ya tsara abin da zai ci, duk ya samar masa shi a nan. Anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytunan wa naqla. Duk wannan duk Allah ya tsara masa wannan. Kuma bayan ya ci wannan abincin, abin da zai zamanto masa ya an cire sanadarin da zai bashi ƙarfi, an cire sauran abin da zai zamanto guba a gare shi, ya tsara masa yadda zai fitar da shi daga jikinsa. Yanzu ka duba yadda ya tsoka ya ƙanƙanwa, ƙoda ya tsoka ya ƙanƙanwa idan ta daina aiki, ka duba ka ga wahalar ɗan dialysis da suke sha, wanda ake musu dialysis. Ka duba injina, ka duba yadda ake yi ma mutum don kawai a wanke wannan gubar da ke jikinsa wanda ƙoda take yi. Duk ya tsara wannan. Sannan kuma ya sanya gudanar jini a jikinka, shine yake yin komai gabaki ɗaya. Dukkan abin da mutum yake buƙata a nan Allah ya tsara masa shi. To shine a qa'imun ala kulli nafs, mai tsayuwa akan kowace rai da dukkan abin da take aikatawa. Allah yana tsaye akan kowa akan abin da yake aikatawa. To wanda yake wannan zai zamanto tamkar wanda yake ba shi ba. Saboda haka a cikin wannan takririn tauhidi ne da kuma ruguza shirka. To shine Allah maɗaukakin sarki da ya faɗi wannan sai kuma ya ce amma kuma sun sanya ma Allah shuraka, abokan tarayya a gare shi. To Allah sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ce ne musu, ku gaya musu, wato ku ambata musu su wane ne, menene sunansu, Yaushe suka zamanto shuraka'u ga Allah? Tunda su ba komai ba ne, kamar yadda Allah ta'ala ya ce in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Sunaye ne da kuka kage su, da kuka ba su wannan sunaye da ku da iyayenku, Allah bai saukar da wata hujja a kansu ba. Babu wani abu na hujja da ya ce waɗannan su ne Allah, waɗannan su shuraka'u ne ga Allah. Kamar yadda za ka ga masu addinin shirka za su ce ga wanda yake kula da ruwan sama, ga wanda yake kula da soyayya, ga wanda yake wato idan mutum zai yi soyayya sai a je in yana neman aure don soyayya ta ɗaure tsakaninsa da matar sai a je a yi mata wani yanka. To wa ya sa musu wannan sunan? To in ba ku ambata sunayen nasu ba, wato sunaye waɗanda suka nuna cewa su sun cancanci ibada, kamar yadda Allah ya sifanta kansa da waɗannan sifofi, shine Ar-Rahman, shine qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. To ku ambace su, su wane ne su? Dan wannan wato uslub, wato a wulaƙanta, tahqiri ne, kaskantar da su da wulaƙanta su akan cewa fa su ba komai ba ne. In su wani abu ne ko ambata mun su. To da suka ba tunda ba za su iya ambatawa ba, sai kuma Allah ya ce to koko kuna ba mu Allah labarin wani abu ne wanda yake bai san shi ba a cikin ƙasa, kuna da ilimin sa amma Allah bai sani ba, wato su shuraka'u ne amma Allah bai san haka ba. To ku gaya ma Allah abin da bai sani ba kenan a bayan ƙasa. To wannan gwale ne da ƙure da nuna musu kan cewar da ƙasƙantar da su. Ko kuna gaya masa abu wanda yake kuna ba su suna ne a matsayin cewa su shuraka'u ne bi zahirin min alqawl, da abin da yake zahiri na wato shaci faɗi, kawai a faɗi magana wanda babu wani dalili a ƙarƙashinta, wanda shine abin da kuma shuraka, abin da masu shirka suke kenan. Masu shirka gwanaye ne wajen sanya suna, kamar suka kirawo wannan gunki, suka kira wani gunki Lata, wato ta matan Allah, suka kira wata Uzza, wato ta matan Al'aziz, suka kira wata Almanata. To haka dai suke kiran sunaye ne waɗanda suke shine zahirin min alqawl, kawai abin da yake kawai na wato magana wadda take a ba wato ba zahiri gare ta, ba ta da baɗi, kawai magana ce wadda babu dalili a ƙarƙashinta. To sannan sai Allah ya kuma faɗa haƙiƙanin abin da addinin kafirci yake a kai, shine su waɗanda suka kafirta an ƙawata musu makircin da suke ma addini ne da yaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke yi, kuma aka hana su bin tafarkin Allah. Waye ya ƙawata musu wannan? Iblis. Shaiɗan ya ƙawata musu wannan. Wato ƙarshen ta dai su suna bin Iblis ne, suna bin shaiɗan, shine yake zayyana musu shirka, shine yake zayyana musu shirka. Kuma shi yasa zaka ga addinin shirka, zaka ga wato dokokinsa da ƙa'idodinsa ba su da wani kan gado, amma suna da dogon abubuwa, wato dogayen abubuwa. Yanzu kamar irin littafin 'yan addinin Hindus, haka za ka ga littafi mai tsawon gaske, babu komai sai camfe-camfe, shi shaci faɗi da zayyana ƙarya ta zamanto kamar wato ya sabuna annahum ala shay, suna tsammanin suna kan wani abu, amma ba wani abu ba ne illa ƙawatawar shaiɗan, da kuma shaiɗan ya ɗauke su daga tafarkin daidai, ya hana su su tunani, su rinka alfahari da cewa ai wannan abin da suka gada ne wajen iyayensu da kakanninsu, domin ba su da wani abu in ba wannan ba, cewa wannan inna wajadna aba'ana, wato inna wajadna aba'ana ala inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun wa inna ala atharihim muqtadun. Sun sami iya su gayar abin da ke faɗa kenan, su faɗa suna alfahari da abin da suka sami iyayensu a kai. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce to duk wanda Allah ya ɓatar ba za ka sami mai shirya a gare shi ba. Saboda haka a cikin wannan akwai zaburarwa da zai sa mai tunani ya tunani, kad dai wannan ya zamanto shine aƙibata, Allah ne ya ɓatar, wato ɓata ne ya same ni daga Allah. To sai ya ji tsoro, ya ji tsoron cewa to wanda ko duk Allah ya ce wanda duk Allah ya batar da shi ba za ka samu mai shiryarwa a gare shi ba. To wannan zai iya sanya shi ya saurara, ya tsaya ya tunani akan waɗannan abubuwa. Kun ga wannan uslubi ne na Alkur'ani na yadda gaskiya za ta shiga cikin zuciyar wanda yake da rabo.
To sannan Allah ya yi musu narko, ya ce suna da azaba a wannan rayuwa ta duniya. An yi tankirin azabar don nuna girmanta, amma kuma Allah ya ce wala azabul akhirati ashaq. Azabar lahira ta fi shaƙawa, wato ta fi shidda, ta fi shaƙawa, ma'ana ta fi tsanani, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wala azabul akhirati akbar law kanu ya'lamun. Azabar lahira ta fi girma da a ce suna sani. Wala nudiqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbar la'allahum yarji'un. Za mu ɗanɗana musu azaba wadda take mafi kusanci koma bayan azaba wadda take mafi girma. Kuma yake wal azabul akhirati akhza wa hum la yunsarun. Azabar lahira ta fi kunyatarwa, wato ta fi sanya kunya, saboda ita azabar duniya tana da iyaka, tana karewa da mutuwa. Azabar lahira kuwa ba ta karewa. La yadhuquna fiha bardan wala salama. Ba za su ɗanɗana wani sanyi ba, za su ɗanɗana wani aminci ba. Labithina fiha ahqaba, za su dawwama a cikinta wato ɗaruruwan shekaru babu iyaka. Ma damati samawati wal ard, gwargwadon dawwamar sammai da ƙasa. Kuma Allah ya ce fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahad, babu mai azabtarwa irin azabar Allah, wala yufiqu wathaqahu ahad, babu mai riko irin riƙon Allah. To waɗannan shine a irin wannan magana daga Allah da kuma a wannan littafi da ƙarya ba ta zai ke masa ta gabansa ko ta bayansa, mai jefa razani ne a cikin zuciyar wanda yake da rabo, sai ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron wannan azabar, tunda ya san cewar zai je ya mutu ne shi kaɗai, kuma in ya mutu nan haɗuwarsa da Allah ne. Saboda haka zai ji tsoron abin da zai same shi na haɗuwarsa da Allah. Gashi yana cewa ita azabar lahira ta fi tsanani. Kuma wanda duk ya zamanto ya raba gari da Allah tun a nan duniya ta hanyar sanya ma Allah abokan tarayya, to ba shi da wani wanda yake zai masa wiƙaya, ma'ana zai hana azabar Allah ta same shi. Alwaƙi daga wiƙaya ne, ai almani, mai hanawa, wanda zai zo ya ce a'a, wannan ban da shi, kar ai masa. Ina, babu wanda ya isa wannan a wajen Allah. To sannan Allah ta'ala ya ce:
مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
Allah ta'ala ya ce matsalul jannati allati wu'ida almuttaqun, misalin aljanna wadda aka alƙawartawa masu tsoron Allah ita, wato sifarta, sifar wannan aljannar, tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta, ma'ana a ƙarƙashin bishiyoyinta da gidajenta, wato ƙoramu suke gudana. Ukuluha da'imun, abincinta da'imun madawwami ne, baya yankewa, baya yankewa, furanta abinda ake ci a cikinta baya yankewa. Wa dhilluha, haka nan ma inuwarta madawwamiya ce, ba ta yankewa, wato babu rana da za ta zo ta wato ya zamanto cewa ta zo ta kawar da inuwar, domin babu wato babu rana. La yarawna fiha shamsan wala zamharira, ba sa ganin wato rana a cikinta, ba sa ganin kuma ba sa jin kuma sanyi. Tilka uqbal ladina taqaw, to waccan ita aljannan nan da aka sifanta ta da wannan sifa ita ce wato uqbal ladina taqaw, kyakkyawar aƙibar waɗanda suka ji tsoron Allah. Ita ce gida na ƙarshe, sakamako na ƙarshe wanda waɗanda wato suka ji tsoron Allah suke samu. Wa uqbal kafirin, wato ƙarshen kafirai kuwa, aƙibar su, ƙarshen su annar, ita ce wuta, ba wata umba ba wani umba wannan ba. Wa uqbal kafirin annar. Wannan ita ce aya ta biyu da ta sifanta aljanna.
A cikin Alƙur'ani da cewa da sifar mathalul janna a can suratul Qital, suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam: mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Aka sifanta irin wato ƙoramun, aka sifanta su da sifa. Nan kuwa sai aka sifanta ta da cewa na farko dai ita ce aljannar da aka yi ma masu tsoron Allah alkawari, wato ita ce sakamakon wanda suka yi takwa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi menene yafi komai shigar da mutane aljanna, yace taqwallahi wa husnul khuluq, tsoron Allah da kyakkyawar ɗabi'a. To kaga ya dace a sifanta aljanna da cewa ita ce wadda aka yi ma masu tsoron Allah alkawarinta, dan babu abin da yake shigar da mutane aljanna irin tsoron Allah, at-taqwa, irin tsoron Allah. To aka sifanta ta da wannan, kaga gidan masu tsoron Allah ne, wato gidan tsarki ne, gidan tsarki ne, ba gidan fitsararru ba, ba gidan wanda suka yi fitsara ba ne, gidan wanda suka yi kaffa kaffa, wanda suka ga girman Allah, wanda suka tsare iyakokin Allah, wanda suka tsaya akan tsafta, suka tsaftace kawukansu daga abin da duk zai gurɓata, tun daga tsarkake aƙidunsu, suka tsarkake cinsu da shansu, suka tsarkake ɗabi'unsu, suka tsarkake gaɓoɓinsu. To waɗanda suka da irin wannan, to su ne za a tattaro su a nan wajen, su ake tattarawa a nan wajen. Ka duba taro irin na waɗannan dan Allah, ka duba taro irin na waɗannan taro waɗanda suke babu wani abu tare da su in ba tsarkin zuciya ba, a ce su ne aka tattara su tare. Saboda haka ta ce ita kan shi kansa wannan sifa ce na ɗaukakawa ga ita aljanna. To sannan Allah ya sifanta ta a nan da cewa ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta. A can kuma suratu Muhammad sai ya fassara nau'in waɗannan ƙoramu. Munan watakila ana magana ƙorama sai ka rinka tunanin irin kogin Watari da yake tafiya, kana ganin sa da ya kwaso abin nan a ƙasansa da taɓo da sauransu, kana tsammanin haka zai rinka tafiya, ko dai da an ce ma dai ruwan gare-gare ne, sai ka ɗauka kowannan ne. Kuma kaga kaje hotel, kaga an yi abin nan, an yi wani irin famfo, ga famfon madara, ga famfon lemo, ga famfon ruwa, ga famfon zoɓo, kawai sai ka danna, watakila ma in ma kana so ma remote za ka danna sai ya kwararo maka. Wannan duk abin da mutum yake yi ne. To ya gaya maka yaya na Allah yake? Wa ya gaya maka yaya na Allah yake na aljanna wanda yake komai kasaita ne? To Allah ya ce ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta, abin da ake ci a cikinta da'imun, baya yankewa, dawwamamme ne, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a cikin suratu Sad: inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Wannan shine arzikin mu, babu karewa a gare shi. Kuma kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi ibn Abbas na sallar kusufi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, yace an nuna masa wuta da aljanna a wannan bangon kibla. Yace da aka nuna masa aljanna har ya ga, wato ya ga a inibinta, inibin ƙwayar guda ɗaya na inibin, ya miƙa hannunsa ya ɗauko, ya miƙa hannunsa ya ɗauko. Ya ce da ya ɗauko da mun ci wannan inibi ma baƙiyatin duniya, matsawar duniya tana da rai. Ka ji fa ƙwallon dabino a ƙwaya ɗaya na inibi, amma dukkaninsa haka za mu ci mu al'ummarsa har Allah ya ƙara, har duniya ta ƙare. Saboda ba zai ƙare ba, ba zai ƙare ba. Wataƙila sai kai tunani, ya za a ce abu baya ƙarewa? Ba madda ba ne? Ba madda ba ne? Ana ci baya ƙarewa. To akwai abu wanda yake mai gagara Allah da wanda ya tunanin halittar Allah. Allah da ya wa'annan abubuwan, wannan abu ne wanda yake mai sauƙi a gare shi. To gashi Allah ya faɗa ya ce ukuluha da'imun wa dhilluha, haka inuwarta. Inuwa ba wai an yi inuwa a aljanna dan akwai rana ba wadda za ta sanya sanyi, a'a, saboda ita inuwa ni'ima ce. Wannan lullubewar da take yi da sassarƙafewar Wato ganyayen, wa jannatin alfafa, wato lambuna waɗanda suke masu na canopy. To za ka yi mana turancin naka ko? Ai canopy ana yi na irin ba na bishiyoyi ba, tanti ba, irin tantin da ake in za a yi ɗaurin aure ko in za a yi zaman jana'iza. Ina wannan wato lambu ne wanda yake ganyayen suna sarƙafe ma juna. Shine Abu Talhat al-Ansari, gonar Sabiruha, wataran yana sallah a cikinta saboda gona ce mai ni'ima. Wato a ganyayen bishiyoyin da ke ciki sun lulluɓe juna. Ya tsaya yana kallon wani tsuntsu ya sarƙafe, ya kasa fita daga cikin sarƙafaffen rassan, ya kasa fita har ya shagaltar da shi gabarin sallarsa. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sanya shi da ya ji an saukar da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ya ce to wannan gonar da ta nake santa har ta sanya ni ta shagaltar da ni gabarin sallata, ya ce to na bayar da ita lillahi wa rasuli. Ya je ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu Allah ya ce ba za mu cimma nagarta ba sai mun batar daga abinda, sai mun ciyar daga abinda muke so. To babu dukiyar da nake so irin Bairuha, na bayar da ita lillahi wa rasulihi. Ya ce ya Rasulullah, ka sa ta inda kake so. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce raba ma ƴan uwanka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son gonan nan fa, yana shiga ya baccin rana a ciki, ya sha ruwanta. Tana da wata rijiya mai ruwan daɗi, wata rijiya mai ruwan daɗi a cikinta. Tana nan da mahallin wannan rijiyar yana nan, na sha gaya muku, a daidai ƙofar Malik Fahad ta masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta Madina, kusa da yadda muka haɗu da ku daga gabas haka. Tana nan, da sun sa alamar Bairuha. In ka shigo wannan ƙofar Malik Fahad ɗin, to ba babbar ƙofar mai guda uku ɗin ba, ta gefen wadda take mai katakon nan, kana shiganta dama da kai a daidai al'amudan guda biyu, to daidai tsakiyar da a nan yake. Ni na ga lokacin da aka sa sai suka ɗauke, don mutane sai suka je suna sallah a wajen, sai suke yin sallah a wajen. To don saboda a ɗauke mutane daga wato wani itikadi na bid'a, sai suka ɗauke don kar ya zamanto fitina ga mutane. Amma nan ne mahallin nata. To kaga sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce maimakon shi tunda yana santa, yana jin daɗin zamanta, amma saboda ya bayar lillahi, baya cin sadaka, bai ɗauka ba, bai ba ma ƴan uwansa ba, muhajirina ma waɗanda suka cancanci a basu, fuqara'ul muhajirin, bai ba su ba, sai ce ka raba ma ƴan uwanka da ƴaƴan baffanninka, haka ya ce masa. To a shahid daga zilluha, inuwa tana da sifa guda biyu. Wato lullubewar nan da take da wannan duhu-duhun ni'ima ce. Gari, jiki yana samun ni'ima. Ka duba ka ga yadda jiki yake yi idan aka yi hadiri, irin gari yayi duhun nan na hadiri, ka ji yanda ba abin da kake so, sai dai ka zo a ce kana zaune a gida. To na biyu kuma wato sanyinta, iskarta, saboda ita bishiya wato ba abin da take fitarwa sai oxygen. Ita kuwa oxygen, kaga Allah ya rufa mana asiri da rashin lafiyar da zo a sa mana oxygen. An aka sa maka wannan oxygen, wani irin sanyi zaka ji iskar, wani irin sanyi zaka rinka ji. To haka wannan ni'imar take da shi na inuwa. Shi yasa a inuwa, wane air condition? Wane air condition? Ai air condition sanyin ne mai cutarwa, ita kuwa inuwa sanyi ne mai ni'imtarwa. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki sai ya tsara ta haka, kuma har Allah ya ware ambaton a cikin sifofin da zai ambata na aljanna, ya ambaci wa zilluha. To sannan sai Allah ya ce to kun ga wannan ita ce akibar waɗanda, kyakkyawar ƙarshen waɗanda suka ji tsoron Allah. Waɗanda kuwa suka kafurta, su akibar su, ƙarshen su shine wuta. Kaga wuta ita ce akasin wato ƙoramu, domin aka samu ƙorama za a samu abin da yake kashe wuta, ruwa. Haka zalika in aka samu inuwa, akasin wuta, wadda yake ita kuma wuta ƙuna ce.
Ita su aka ce lahum dhulal, lahum min fawqihim dhulalun minan nar wa min tahtihim dhulal. Suna da wato inuwa na wuta a saman su da kuma ƙarƙashin su ma suna da wato inuwa. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash. Suna da shimfiɗa ta wuta da kuma saman su akwai mai abin da yake lulluɓe su na wuta, wal iyadu billah. To sannan Allah ta'ala ya ce
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
Allah ya ce jalla wa ala alladhina atainahumul kitab, waɗanda muka ba su ilimin littafi, wanda muka ba su ilimin littafin Allah, jinsin ilimin littafin Allah shine at-taura da injila da zabura, yafrahuna bima unzila ilayk, suna farin ciki da abin da aka saukar zuwa gare ka. Wa min al-ahzabi man yunkiru ba'da, amma daga cikin rundunoni wato na kafiran Ahlul kitabi din wanda suka haɗa kai da mushrikai suka zamanto ƙungiyoyi, man yunkiru ba'da, akwai wanda yake inkarin wato wani daga cikin sashen alqur'ani din, kamar wanda suke inkarin ar-rahman, kamar yanda suke inkarin abubuwa na kissoshi waɗanda suke cikin alqur'ani, wanda shi kuma alqur'ani ya zo da ya nuna abin da ke cikin nasu shine kuskure. Qul innama umirtu an a'budu Allah. To yayin da Allah ya faɗi cewa akwai wanda suke inkarin ɓangaren Alƙur'ani, sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu waɗanda suke inkarin, innama umirtu an a'budu Allah, ni an umarce ni ne kaɗai in bauta ma Allah, wala ushrika bihi, kuma kada na yi shirka da shi a cikin ibada, wanda wannan shine asalin kowane addini inda akan gaskiya kuke. Ilaihi ad'u, gare shi kaɗai nake kira, ba na kira zuwa ga wani in ba gare shi ba. Wa ilaihi ma'ab, kuma makomata zuwa gare shi take. Wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyya, to kamar haka ne muka saukar da shi alqur'ani, wato halin kasancewarsa littafin hukunci ne kuma littafi mai hikima, arabiyan balarabe. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, idan ka bi wato soyace-soyacen ransu, ba'da ma ja'aka min al-ilm, bayan abin da ya zo maka na ilimi, malaka min Allah min waliyyin wala waq, to a lokacin nan ba za ka samu wani mataimaki ba daga Allah, wato da zai taimake ka ya ƙwace ka daga Allah, wala waq, ba za ka samu wani wanda zai hana azabar Allah ta afku a gare ka ba. To wannan yana daga cikin abin da a farkon tafsirin muka ambata cewa daga cikin wato babban mawdu'an wannan abin da wannan sura take karantarwa shine gaskata manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda an yi haka wajen bayyana matsayin, wajen kirari da kuma yabawa waɗanda suke wato sun yadda da cewa alkur'ani wahayi ne daga Allah zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farkon da aka faɗa, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma, wanda ya san abin da aka saukar zuwa gare ka gaskiya ne, shine gaskiyar, zai yi daidai da wanda yake makaho. To sai kuma nan aka ce waɗanda muka ba su ilimin littafi, wanda muka ba su littafin Allah, suna farin ciki da abin da aka saukar maka. To waɗansu malaman wannan zahirin san aka ce alladina atainahumul kitab, ana nufin waɗanda aka ba su ilimin attaura da Linjila. Alladina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce walaqad wassalna lahumul qawla, walaqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun, alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun.
Wanda muka ba su littafi gabanin Alqur'ani, su suna imani da shi, suna imani da Alqur'ani, suna imani da Alqur'ani saboda sun san shi ne ya ƙunshi ainihin gaskiyar da ke tare da su. Don haka shi yasa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yake cewa hikimar da Allah ya sanya ahlul kitab ai musu mu'amala daban daga wato mushrikai, hatta wajen duk da yake su kafirai ne, amma aka bambance su, kar a kira su wato mushrikai, kamar yanda duk da yake suna shirka amma ka a kira su mushrikai, aka kira su alladhina wato atainahumul kitab. Allah ya ce lam yakunil ladina kafaru min ahli alkitabi wal mushriki. Kaga sai aka bambance su, kar ai musu kuɗin goro a haɗa su tare da mushrikai. Yace to daga cikin hikimar, saboda wanzuwarsu a cikin al'umma, wanzuwarsu a cikin tarihin ɗan adam shaida ne ga gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan koyaushe za su ci gaba suna shaidawa da gaskiyarsa. Shi yasa za ka samu irin manya-manyan malamansu idan suka musulunta abin yake jijjiga coci, yake jijjiga wato a mabiya addinin a Kirista ko Yahudanci, saboda za su ga manyan malamansu ya aka yi suka zo suka musulunta. To hikimar Allah, wannan ya daga cikin hikimar Allah da ya ƙyale su, sai aka ce in sun yadda za su biya jizya a ƙyale su akan addininsu, su ci gaba da addininsu. Har ma aka ce in suna zaune tare da musulmi, idan fari ya samu al'umma za a je a yi roƙon ruwa, su ma a ƙyale su su je su yi roƙon ruwa. Aka ce in sun yi yanka a ci yankansu. Aka ce idan matansu an yi sha'awar a aure su, a aure su, ba sai sun canza addini ba. Duk wannan mu'amalar an yi wannan mu'amalar da su ne don saboda imaninsu, saboda akwai abin da zai sanya su su yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin imaninsu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akwai shaida gare shi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ayar sai ta yabo a gare su cewa suna farin ciki da abin da aka sauka zuwa gare ka. Kamar kaga Abdullahi bin Salam yanda ya musulunta farkon zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina, farkon zuwan sa Madina. Duk da wannan ayar Makkiya ce, saboda haka ba za a ce wannan ishara ne gare shi ba, bal sai dai a ce wannan bayar da labari ne da Alkur'ani yayi akan abin da zai afku, da kuma bayar da labari, kuma ya ba da labari akan abin da ya afku. Tunda daga cikin waɗanda suka yi, aka ba su ilimin littafi suka yi farin ciki da abin da aka saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Waraqata bin Nawfal. Waraqata bin Nawfal kirista ne, amma shi dan baffan Khadija ne. Waraqata bin Nawfal dan baffan Khadija ne. Da wahayi ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wajensa Khadija ta ɗauke shi, yace ya rantse da Allah wannan shine mala'ikan da ya zo ma Annabi Musa, kuma ina ma a ce ina da ƙarfi lokacin da mutanenka za su fitar da kai, inda ina da ƙarfi a wannan rana zan taimake ka nasara, taimako wanda yake mai ƙarfafawa. Amma ya rasu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gan shi a cikin aljanna da kyakkyawar hai'a. To kaga wannan maganar tasa, kaga yana farin ciki, shi yana daga cikin waɗanda suke wannan ilimin littafin Allah, shi ya sanya shi farin ciki wajen abin da aka saukar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa wannan ya nuna kan cewa akan gaskiya mu ma muke, tun da gashi saƙon ƙarshe da aka ce mana zai zo, gashi ya zo. Saboda haka sai ya daɗa ƙara ma masu imani farin ciki da tamassuki da kan cewa wannan haƙiƙa akan daidai muke, gashi Allah ya cika alƙawarinsa. To amma daga cikinsu kuma rundunonin kafirai na ahlul kitab wanda suka haɗa kai da mushrikai, akwai wanda suke inkarin sashinsa, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin irinsu a cikin suratul Nisa. Alladhi ya ba da labarin a cikin sura, afwan, a cikin, na'am, a cikin suratul Nisa ko inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce alladhina wannan alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat taghut wa yaquluna lil ladhina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila. Allah ya ce ba ga waɗanda muka ba su rabo na ilimin littafi ba, Suna imani da gumaka, jibtu wa tagut, da tagutu, kuma suna ce makafirai waɗannan, wato ma'ana su mushrikai, ahada min alladhina amanu sabila, ai sun fi shiriya a zuwa ga tafarki bisa muminai. Dan an kira ɗaya daga cikin su ne, Ka'ab ibn al-Ashraf, suka kira shi suka ce yanzu mu da muke kan addinin iyaye da kakanni, muke kuma hidimar ɗakin Allah, muke shayar da alhazai, muke saukar su a gidaje, muke ara musu kaya domin su yi ɗawafi, muke kaza, duk suka faɗi irin abubuwan da suke na jahiliya, muke girmama gumakan da iyayenmu da kakanninmu suka girmama, muke riƙe da al'adarmu kam. Yanzu mu ne muka fi koko wannan wanda ya zo ya ce iyayenmu da kakanninmu ba kan daidai suke ba, ya wasa da hankali, ya ce iyayenmu magabata ba su da tunani, suna bauta ma dutse, ya yanke zumunci, mu ne muka fi? Sai ce a suka sai ya ce musu ai ku ne kuka fi. To shin ga kaga daga cikin su akwai waɗanda suke inkarin sashen abin da aka saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai meye jawabi? Allah ta'ala sai ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni an umarce ni na bauta ma Allah. To ku ce wannan baya, ku yi inkarin wannan. In suka yi inkarin wannan, sun yi inkarin addinin su, tunda duk addinin da ya zo daga wajen Allah, duk addinin da Allah ya saukar, ba shi babu komai a cikinsa sai tauhidi. Was'al man arsalna min qablika min rusulina aja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Ka tambayi wanda muka aiko su gabaninka daga cikin manzanni, sun mun sanya wani ba ar-rahmanu ba, mun sanya waɗansu iyayen giji da za a bauta ma ba Allah ba? Babu. To shine sai aka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu abin da za su rushe zai zamanto ba su da hujja. An umarce ni na bauta ma Allah shi shi kaɗai, kada ne shirka da shi. To wannan alama ce na kan cewa akan addinin gaskiya yake, dan duk addinin gaskiya akan tauhidi yake. Saboda haka dan me za ku yi inkarin wani abu nasa bayan kuma ni an umarce ni da na tauhidi? To sai ya ce gare shi nake kira, wato ba ga waninsa ba, ba ina kira ga wani gunki ba ne. Wa ilaihi ma'ab, kuma gare shi makomata take. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya kirari ga Alƙur'ani, ya ce haka nan Allah ya saukar da shi hukman arabiyya, wato saukarwa ne daga Allah. Ya saukar da shi hukman, littafi halin kasancewarsa mai ai zu ahkam wa zu hikma, mai hukunce hukunce, kamar yadda suke tutiyar cewa Attaura littafi ne na shari'a, to muka saukar maka da littafi wanda yake shari'a ne da kuma hikima. Hikima da take sanya kowane abu a bigiransa, take sanya ilimi wanda yake mai maganin jahilci, ilimi wanda zai sa mutum ya makansa tarbiyya, ilimi wanda zai haskaka ma basirarsa, ya fitar da shi daga cikin duhun san kai, duhun san rai, da duhun al'adu, da duhun bin shaiɗan, da duhun wato saitar, da duhun kidahumancin al'adu, da kuma duhun zaluncin addinan ƙarya, ya zuwa ga hasken guda ɗaya, shine hasken imani, hasken hikima, hasken shiriya. To wannan shine hikima ɗin abin da Alƙur'ani yake yi kenan. Shi yasa Allah ya sifanta shi da cewa littafi ne wanda yake waraka, shifa, kuma arabiyan, balarabe ya sanya shi. Wannan kirari ne a gare shi, bai zamanto littafin wani yare ba, ballantana su ce su ba su gane shi ba, amma sai aka sanya shi balarabe, kuma aka sanya shi ya zo a lokacin da babu abin da Larabawa suke tutiya da shi irin harshensu. Duk balarabe idan ka tsaya kai magana mai ma'ana, mai hikima, mai balaga, to sai ya rissuna maka, baya ganin wani ya fi ka ala a ilimi, wala a basira, wala a ƙariha a asalin abin da Allah ya ajiye maka. In dai ka tsaya ka tsara magana wadda take ta balaga, sai ga har lashe harshe zai rinka yi, wai ya ji daɗin magana. Haka take kamar zuma, haka magana take. To in da ba balarabe ba ne, ba za su riski wannan mu'jizar tasa ba. To shi yasa Allah ya ambace shi da cewa balarabe. Kuma kun ga yanzu, ku duba ku gani yaruka waɗanda yake sun mutu, babu su, babu bayanin su. Yanzu kamar yaren Latin, sai dai ka ji Papa Roma yana karanta addu'ar da Latin. Eh, amma ba wanda ya iya ta, ba wanda yake magana, ta mutu. Sai dai ka ji yana karanta, su kuma sun yi shiru, suna ji suna girgiza kai, ba san abin da yake faɗa ba.
Ba sa ji, ban san ma me ce ba. Amma kaga albarkar Alƙur'ani, Larabci har yanzu yana nan. Balarabe ko gargaliya yake yi, idan ya ji Alƙur'ani zai san yarensa ake magana. In ma ya ji ka kana Larabci irin Larabcin fusa, sai ce sadaqallahu alazim, sai ya ɗauka Qur'ani kake yi. To haka Allah ya sanya Alƙur'ani ɗin. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya gargaɗi, ya ce da za ka bi soyace-soyacen ransu. Wannan abin a ƙaddara ne, domin wannan muhal, mustahil. Saboda isma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa bin soyace-soyacen ransu ba. Amma an fuskanci khitabin gare shi don a gargaɗi al'umma. Da wani daga cikin al'umma zai bi soyace-soyacen ran kafirai bayan abin da aka saukar, bayan abin da ya zo masa na ilimi, na ilimin da Allah ya saukar a cikin Alƙur'ani, a ilimin tauhidi da sauran hukunce-hukunce, ya bar shi ya bi soyace-soyacen ransu na shirka da saɓan Allah, to ba zai ya samu wani mataimaki ko mai kariya ba a gare shi daga Allah. To wannan a ciki akwai gargaɗi ga ma'abuta ilimi kan kada su ci amanar ilimi, su fanɗare ma ilimi, su bi soyace-soyacen ran waɗanda suke ba akan daidai ba, don su tabbatar da ƙarya ya zamanto sun bar gaskiya. Wannan narko ne a gare su. To sannan Allah ta'ala ya ce:
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
Allah ya ce walaqad arsalna rusulan min qablik, wallahi tabbas mun aiko manzanni a gabaninka, waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, kuma muka sanya musu matayen aure da zurriya, ƴaƴa. Wa ma kana li rasulin an ya'tiya bi ayatin illa bi idnillah, baya kasancewa ga wani manzo, wato daga cikin manzannin da Allah ya aiko, ya zo da wata aya face da izinin Allah. Likulli ajalin kitab, kowane ajali, wato kowane lokaci da kowace mudda da aka ce abu zai afku, kitab, akwai abin da aka rubuta wanda yake iyakance shi, sai wannan lokacin da aka rubuta ya zo sannan abin zai faru. Dukkan wani abu a wajen Allah, wa kullu shay'in indahu bi miqdar, kowane abu a wajensa yana da gwargwadonsa. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana sunnarsa dangane da manzanni. Allah ya aiko manzanni mutane ba mala'iku ba. Qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Da a bayan ƙasa a cikin nan duniya mala'iku ne suke tafiya a nutse, to da za mu saukan musu mala'ika, za mu saukan musu manzo mala'ika. To amma mutane ne, in Allah ya aiko musu da mala'ika ya za a yi su imani? Kamar yadda mushrikai suke faɗa, sai su ce wannan ai sai mala'ika, wannan ai sai mala'ika. In aka ce kai tauhidi sai ya ce a tauhidi sai mala'ika. In aka ce kai sallah, ina sau biyar kana ta sallah, ai sai mala'ika. To amma sai Allah hikimarsa ta hukunta kan cewar bai yi haka ba, sai ya aiko manzanni. Kuma yayin da duk suke faɗa kan cewa laula unzila alaihi malakun fayakuna ma'ahu, laula unzila ilaihi malakun fayakuna ma'ahu nadhira, me yasa ba aiko da mala'ika tare da shi ba ya zamanto mai gargaɗi tare da shi? Allah madaukakin sarki ya ce yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idhin lil mujrimin. Ya da ran da duk suka ga mala'ika, to a wannan rana babu bishara ga mujrimai. Dan ran da duk ka ga mala'ika to sai tafiya, ba za ka ba mu wani labari ba. Duk wanda ya ga mala'ika shi za ga idan ya kafe ya ga mala'iku, ba za ka rayu ka ba mu wani labari ba. To saboda haka Allah ya ce sunnarsa kenan, wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la ya'kuluna ta'am wa yamshuna fil aswaq. Ba mu aiko manzanni gabaninka ba face suna cin abinci kuma suna zuwa kasuwa. Saboda haka a ga malami ya je kasuwa ya ce haba akramaka Allah, kuma kuna zuwa kasuwa, ga almajiran ai sai su ɗauke maka. To ya zaka yi da wa ma arsalna?
Duk malintar malami ya kai manzo ne? To gashi an ce manzo wa yamshuna fil aswaq, suna zuwa kasuwa, amma sai ka ce ba za ka je kasuwa ba, sai dai ko idan irin su Imam Ahmad ne. Ka san Imam Ahmad, saboda idan ya je kasuwa ba za a bar shi ya biya ba, sai a rinka biya. Kamar yadda ake ma malamai yanzu, an ganka a layi wajen kashiya, ya ce a akrama kallani ne zan, a akrama kallani ne zan biya. To Imam Ahmad saboda wara'u baya zuwa kasuwa saboda wannan. Amma mu ko sai mu karda dan lokacin da almajiran za su je da yawa, saboda a ɗauke maka. To kaji su Imamu Ahlus Sunna kenan. Eh, shi ya daina zuwa kasuwa saboda kar a ɗauke masa wannan nauyin. To in dan da wannan ma'ana ne shikenan, amma in dan jin kan cewa a'a ai kafi ƙarfin ka je kasuwa da sauransu, a'a, ga manzanni. Kuma saboda haka ta yaya za a ce ƙaurace rashin aure shine zai zamanto falala? Annabi sallallahu Ibnu Abbas ya ce khairu hadhihi al-umma aktharuha nisaa, wanda yafi wannan al'umma alheri shine wanda fi su yawan mata, sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana da zurriya, yayi wasa da su, yayi wasa da su. Yana huɗu ba ya ga Alhassan ya shigo, yana faɗuwa, yana faɗuwa, ya sauko daga kan mimbari, ya ɗauko shi, ya zo ya ɗora shi akan cinyarsa. To dan mutane in sun ga wannan su ce to a'a, to haka dama annabci bai mayar da mutum ya zamanto mala'ika ba ko wani wanda yake ba mutum ba. To sunnar Allah kenan. Saboda haka neman abin da yake saɓanin wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya musu inkari, ya ce ka gabanin kai manzanni muka aiko, wato waɗanda muka aiko manzanni mun sanya musu matayen aure da zurriya. To kuma idan manzanci shine zai sa a zo da aya, su ma haka aka yi musu. Kuma ba su zo da aya ba, wanda daga cikin manzanni wanda ya zo da wata aya sai da izinin Allah. Ba su suke buga ƙirji su ce za su kawo aya ba. Allah Maɗaukakin sarki shine yake aiko su da ayar kuma ya sanya musu ayar. Wannan raddi ne ga cewar wato in shi manzo ne na gaskiya ya kawo aya. Wato in dai ba za su yi izina da manzannin da Allah ya aiko su ga kan cewa babu bambanci tsakaninsa da su, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ya faɗa qul ma kuntu bid'an minar rusul, ni ba wato ba shigege ba ne a cikin manzanni, wanda aka fara a cikin manzanni, jerin gwano ya biyo na manzanni. To in ba za su yi amfani da hankalinsu da tunaninsu ba, ya zamanto cewar zuciyarsu ta zamanto mai rusuna ma gaskiya saboda ta bayyana a gare su, to ayar ma ba za ta sa su yi imani ba. In wannan ta zo za su sake cewa a kawo wata, in an kawo wannan za su sake cewa a kawo wata, saboda cuta ce a cikin zuciya da ba a yi maganinta ba. Abin da zai maganinta shine a faɗakar da zuciyar, a farkar da ita, ta farka daga baccinta na gafala, daga mutuwarta, ta rayu ta hanyar ta yi izina, wato ta yi tunani mai zurfi, kuma ta sami iko akan son rai, ta hana shi ya mata hijabi ga barin russuna ma gaskiya da karɓarta. To sannan Allah ta'ala ya ce kowane ajali yana da wato lokacinsa da aka rubuta. Saboda haka hatta ma ayoyin da suke nema, in lokacin bai zo ba, ba zai zo. Kuma Allah yana shafa abin da yake so, kuma yana tabbatar da abin da yake so, abin da hikimarsa ta hukunta. Wa indahu ummul kitab, kuma asalin littafi yana wajensa, shine Lauhul Mahfuz. Wato Allah yana shafa abin da ya so na daga abin da ya kaddara zai faru, kuma yana tabbatar da abin da ya so. Wato Allah zai iya sanar da mala'iku su rubuta abu, amma kuma Allah ya shafa wannan abu, ko kuma Allah ya tabbatar da shi. Amma Ummul kitab wanda yake shine Lauhul Mahfuz a wajensa yake, to wannan shine wanda Allah madaukakin sarki ya rubuta cewar abin da ke cikinsa tabbas ne. To wannan shine fuska ta tafsirin wannan ayar, cewa akwai abin da kamar abubuwan da Allah zai sa mala'iku su rubuta, wanda ya haɗa komai da komai, hatta shaqawa. Domin Sayyidina Umar, kamar yadda ya zo da isnadi ingantacce, haka zalika an rawaito tamkarsa daga Abdullahi bin Mas'ud da kuma daga cikin tabi'ai Shaqiq ibn Salama Abu Wa'il. Sayyidina Umar yana dawafi, yana kuka, yana cewa Allahumma in kunta katabta li ma'siyatan wa shaqa'an famhuha famhuha waktubha sa'adatan wa ta'a. Allah, in ka rubuta min zunubi, ka rubuta min tsiya Shafewa, wato cewa ni ɗan wuta ne, Allah ka shafe, ka rubuta min da'a da kuma arziki cewa ni ɗan aljanna ne. Fa innaka tamhu ma tasha'u wa tuthbit wa indaka ummul kitab. Domin kai kana shafa abin da ka so kuma kana tabbatarwa, kuma ummul kitab yana wajenka, Lauhul Mahfuz. Wannan arwaito Sayyidina Umar yana wannan addu'a. Saboda haka wannan yana nuna kan cewar koda Allah ya rubuta maka ajalinsa, to Allah zai iya shafa wannan abin saboda abin da ya sani da yake cikin Lauhul Mahfuz. Kamar daga ciki, wannan kuma wata fuska ce ta tafsirin, sai Allah ya kaddara maka yin abubuwan da za su ƙara tsawon ajali, sai ya yassare maka waɗannan asbab ɗin, sai ya yassare maka kyautata ma dangi da sada zumunci. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce cikin Sahihain: man ahabba an yunsa lahu fi athari wa yubsata lahu fi rizqi falyasil rahima. Wanda duk yake so a yi masa jinkiri a ajalinsa, a kuma shimfiɗa masa arzikinsa, to ya sada zumuncinsa. To malamai waɗansu suka ce wannan yana nufin albarkar rayuwa. Ibn Kathir ya rinjaye da cewa wannan zahiri ne, cewa in Allah ya rubuta ma mutum shekara 70 wanda su mala'iku suka rubuta, to amma sai Allah ya kaddara ya san cewa wannan zai yi sada zumunci. Saboda haka a cikin abin da su mala'iku ba su sani ba, wanda yake ce yana cikin ilimin Allah, Allah ya san zai yi sada zumunci, za a ƙara masa shekara 10. Saboda haka sai ka ga wani lokaci dukkan asbabin tafiya ta zo, dukkan sababin tafiya ta zo, an ɗauka an fidda rai, amma albarkar wannan abin da ake yi sai ka ga kawai ya ci gaba da rayuwa. To ka bibiya, watakila sai ka ga albarkar sada zumunci ne, albarkar ya riƙe zumuncinsa. Kullum shine harkar 'yan uwa, kullum shine ɗaukar nauyin 'yan uwa, kullum shi ake sawa a gaba akan abin da ya shafi 'yan uwa. Kowane ɗan uwa wani abu ya sana ya taso, wajensa yake zuwa. To sai ka ga wannan sai Allah ya yalwata masa arzikinsa, ya tsawaita masa rayuwarsa. Kamar yanda kuma saɓo yake haramta ma mutum arziki, kamar yadda Ibn Abbas ya ce shi saɓo yana sanya duhu a fuska, yana ɗebe albarka a cikin arziki, yana sanya ƙiyayya a cikin zukatan mutane, yana sanya ƙiyayya a cikin mutane, a cikin zukatan mutane, kuma yana sanya damuwa a cikin zuciya. To kaga akasin wannan, saboda haka sai kaga wannan arziki ne. Kamar akwai hadisin Sauban, duk da yake Imam Sheikh Nasir ya raunana shi, cewar wato inna rajul la yuhramu rizq bi ma'siya bi dhanbin adnabahu. Mutum ana haramta masa arziki saboda wani zunubi da ya aikata, saboda wani zunubi da ya aikata. To kaga wannan yana daga ciki, an rubuta arzikinsa gashi kaza ne, to amma mala'iku ba san cewa zai aikata wani zunubi ba. Saboda haka an rubuta shi ne, saboda haka sai su ga wannan arzikin bai zo ba, Allah ya shafe shi saboda laifi da ya aikata. Sai abin da ke cikin Ummul Kitab sai ya tabbata. To shi abin da ke cikin Ummul Kitab wannan Allah ne kaɗai ya sani. Shi yasa Allah ya ce wa indahu, wannan lam, wannan indiya din ta ikhtisas ce, a wajensa shi kaɗai Ummul Kitab yake, wato Lauhul Mahfuz, ba wani wanda ya san shi in ba Allah ba. Saboda haka irin za ku ji irin tatsuniyoyin da za ku ji waɗansu suna faɗa masu shafahat na kan cewa su abin nan shehunansu, wato sun an musu kashafi sun ga Lauhul Mahfuz. Gashi Allah yana cewa wa indahu ummul kitab. Ba za a yi maka kashafi ya ga Lauhul Mahfuz? Wa za a yi mutum kashafi ya ga Lauhul Mahfuz? In za a yi ma wani, ai za a yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya ce masa wa in ya gaya masa wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Mabuɗan gaibu suna wajen Allah, ba wanda ya san su shi. To Allah madaukakin sarki ka haska zukatanmu da hasken Alqur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wallahi kuwa.